Kai, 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 kai. Speaker. Kai, kai. Kai. Kai.
Please. Cameras, an samu shots da Allah. A dawo baya.
Ai baya, media baya. Space, space. Hey, hey, Ahmad. Ahmad. A'a. Buga live.
All right, please.
Hey, reality.
Let's
Reality roba. Mu jera nan kada a samu akasi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Malam Dikko Umaru Radda, PhD, CON, Your Excellency, the Deputy Governor of Katsina State, Malam Faruk Lawal Jobe, the Deputy Senate President, Distinguished Senator Barau Jibrin CFR, Honorable Minister of State, Housing and Urban Development, other distinguished senators that accompany the Deputy Senate President, notable among them Senator Ikra Ali Bilbis, Senator Hussaini Babangida, Senator Abdulhamid Ahmed Madori, Senator Adamu Aliero, Senator Abdullahi Yahaya, Senator Ned Nwoko, Senator Anthony Ishaku Yabo, as well as Honorable Lawal Ismail, the Chairman, Northwest Development Commission, and of course, Mukhtar Yusuf, the SA to the Deputy Senate President, the Right Honorable Speaker, Katsina House of Assembly, other honorable members of the State Assembly, the National Coordinator, New Partnership for African Development, NEPAD, Chief of Staff to His Excellency the SGS, members of the State Executive Council that are here, Honorable Commissioners and Special Advisors, Permanent Secretaries, other senior government officials, Assalamu alaikum. Let me first join others to welcome the Deputy Senate President and his entourage. He is here to join others to present condolence to His Excellency the Executive Governor of Katsina State and the good people of Katsina State about the loss of our mother. Your Excellency, with your kind permission, I'd like to give the highlights. First, we will offer the opening prayer, and then swiftly I will warmly invite the Deputy Senate President to present the condolence. We shall in due course witness the signing of the condolence register. Then His Excellency, the Deputy Governor of Katsina State, will respond on behalf of the Katsina State Government. And then the closing prayer will be the last item. So on this note, I'd like to invite the Honorable Commissioner, Minister of Religious Affairs, to please give us the opening prayer. Honorable Commissioner.
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذات سر السامي نوره في سائر الأسماء والصفات وعلى آله قدر العظيم.
An yi baya.
اللهم اغفرها وارحمها وارحمنا بعدها. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا ودائنا وحسنا وغائبنا وحضرنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thank you very much. Having said the opening prayer, it is my honor and privilege at this point in time to invite to the microphone Deputy Senate President Barau Jibrin CFR to present the condolence.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Excellency, the Executive Governor of Katsina State, our brother, Dikko Umar Radda, we are here in your state. I'm in a delegation of the Senate of the Federal Republic of Nigeria. The MC has done work for me. I will have mentioned all the names of those in the Senate delegation. The Senate sent this delegation led by me to commiserate and condole with you, your government, the entire people of Katsina State, for the loss of your dear mother, our dear mother, died some days ago. We are saddened to take solace the Islamic phrase of Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To God we belong, to Him we shall return. In this regard, the Senate pray, we pray for her before we came here because she was mentioned on the floor of the Senate, and we pray for her in the hallowed chamber of the Senate of the Federal Republic of Nigeria. This underscores how seriously the Senate takes the loss of our dear mother. Pray that Allah subhanahu wa ta'ala grant her Jannah Firdausi. Allah subhanahu wa ta'ala give you the fortitude, your government and the people of Katsina State, the fortitude to bear this great loss. We are with you in this period of grief and pray that you take it as something that comes from Allah subhanahu wa ta'ala. A Hausance, wannan tawaga ce daga Majalisar Dattijai ta Najeriya. Wannan tawagar da nake shugabanta ta haɗa da manya-manyan sanatoci waɗanda aka riga aka faɗi sunayensu, ba sai na sake faɗansu ba. Amma tun da turanci ya yi magana ɗazun, to zan fara da Sanata Ahmad Adamu Aliero, wanda da tsohon gwamna ne na Kebbi, kuma na cikin dattijai da muke da su na ƙasa kuma babban sanata a halin yanzu. Akwai Sanata Abdullahi, wanda da shi ne wato leader na Senate, wato shugaba masu rinjaye na Senate, kuma yanzu har ila yau yake Senate, wanda kowa ya san shi. Ga kuma Sanata Abdulhamid Malam Madori, wanda shi ne tsohon minista ne, kuma tsohon ɗan majalisar dattijai wakilai ne, kuma shi ne shugaban kwamitin wato 'yan sanda na majalisar na Senate. Akwai Senator Anthony Siyako, wanda babban sanata ne shi ma daga jihar Yobe. Ga Sanata Munir Ned Nwoko, sanata ne daga jihar Delta, kuma musulmi ne, mijin Balarabiya. Ga Sanata Babangida Hussaini, wanda makwabci ne, mutumin Kazaure, daga Daura, da an kira Da makwacin kuɗi shi ne shugaban kwamitin Northwest Development Commission wanda shugaban ƙasa ya ƙirƙiro a wannan ƙarni da muke ciki. Sai Sanata Ikira Bilbis, wani shi makwabci ne, mutumin Zamfara. Shi ma Allah sa ya halarci wannan mutu tare da shi. To su da waɗanda muka taho da su. Kuma ita majalisa Senate ta ɗau wannan rashi da aka yi da muhimmanci. Shi sa kafin mu zo, shi da aka yi magana akan wannan rasuwa, kuma har aka yi mata addu'a. Majalisa ta cikin zama ta yi addu'a kamar da aka saba yi, wanda sai babbar rasuwa, sai babban mutum ake masa wannan. Ta shigo cikin manya a ƙasa, wanda saboda muhimmancin ta aka yi mata wannan addu'a. Wato ita majalisa ta turo mu domin yin ta'aziyya ga ainihin wato mai girma gwamna da kuma gwamnatinsa da kuma al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya akan wannan rashi da aka yi. Ba mu ji daɗi ba, amma kuma abu ne rasuwa ga musulmi abu ne wanda ya zama wajibi, wanda mun san manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna kan cewa duk wani ɗan adam nasa ne gurinsa kuma gurinsa zai koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka muke fatan Allah ya yi mata zunubanta.
Amin.
Abubuwan alheri da ta aikata lokacin da ke rai, Allah sa su zama su ne jarinta a lahira. Kuma Allah ya bata aljanna firdaus. Mu kuma ga baki ɗaya da muke ayanta da ku da shi gwamna da gwamnatinsa da kuma jihar Katsina ga baki da mu dukkan to Allah ya ba mu dangana. Ya sa ta huta, Allah ya rahamshe ta. Ina kwamishina sai mana addu'a. Ɗazun ya yi addu'a bisa safiya, na ba mutum ya ne kuma ƙarin addu'a.
Special prayer.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد وارحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ayatul kursi kafa ɗaya, yadda suka zo lafiya, Allah ya kaddara komawa su lafiya. Kuma Allah sa su mu lafiya, kuma dukkan wanda ya zo Allah ya kaddara komawa kowa gida lafiya. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To madalla, bayan addu'a da aka gabatar a daidai wannan gaba, His Excellency the Deputy Governor zai yi jawabi a madadin mai girma gwamna da kuma al'ummar jihar Katsina. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Malam Dikko Umaru Radda, PhD, CON.
Ahmad.
Your Excellency, the Deputy Senate President of the Federal Republic of Nigeria, distinguished Senator, and distinguished members of your team, Senator of the Federal Republic of Nigeria, the Speaker of the State House of Assembly, and the other honorable members, the Secretary to the Government of the State, the Chief of Staff, members of the Executive Council, other distinguished citizens of Katsina State, gentlemen of the press, Assalamu alaikum. It is our honor to receive this powerful delegation from the National Assembly in the upper chambers. The Deputy Senate President of the Federal Republic of Nigeria leading the powerful delegation to condole our governor for the demise of our mother, and may Allah subhanahu wa ta'ala grant her Jannat al-Firdaus. And we want to thank the leadership of the Senate, not just for the visit, but also for praying at the chambers for our mother. We are indeed honored, and we are grateful for all the Distinguished senators of the Federal Republic of Nigeria who are here presented. We thank you most sincerely, and we pray that may Allah subhanahu wa ta'ala take you back to your destination safely. A madadin gwamna da iyali da gwamnatin jihar Katsina da jama'ar jihar Katsina, muna godiya ƙwarai da gaske ga Majalisar Dokoki ta Najeriya, wato senators, shugabancinsu da suka wakilta mataimakin shugaban majalisar tare da sassan da sanatoci da ke wannan majalisa domin su zo su yi ta'aziyya bisa ga rasuwar wannan mahaifiya tamu. Muna godiya ƙwarai da gaske, ba wai kawai ziyarar tasu ba, har da addu'a da aka yi mata a wannan majalisa. Muna godiya, muna alfahari da abin da aka yi. Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan Allah mai da su lafiya. Ita kuma da muka rasa, Allah ba ta aljanna firdaus. Sauran jama'a da ke wannan wuri, muna muku godiya da fatan alheri. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ga da wannan jawabi ne muka kawo ƙarshen wannan ziyara ta ta'aziyya da aka zo. Da fatan Allah ya sa albarka, Allah kuma ya mai da bakinmu gida lafiya.